Lafiya. Murtala Faruk Sanyinna ne tare da Zara Aminu Fage da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shirin na ranar yau Alhamis, 29 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zara da kanun labarai.
Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce hare-haren Isra'ila sun kashe akalla mutane 104 tare da raunata wasu ɗaruruwa. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi ƙasashen yammaci kan abin da zai biyo baya idan suka tura dakarunsu zuwa Ukraine. Likitan shugaba Joe Biden ya ce shugaban na Amurka mai shekaru 81 yana cikin ƙoshin lafiya kuma zai iya gudanar da ayyukansa na shugabanci.
To, bayan labaran duniya za ku ji cewa Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta zartar da ƙudurin dokar hukunta ayyukan luwaɗi da maɗigo da auren jinsi.
Saboda dama shari'a Musulunci da mu musulman Ghana da Kiristocin Ghana duk baki da dama ba mu yadda da wannan abin ba.
A jamhuriyar Nijar kuma, 'yan kasuwa da masana tattalin arziki na kokawa kan yunkurin ƙasar Benin na gwanjon ɗimbin kayayyakin 'yan Nijar ɗin da suka makale a tashar jiragen ruwa ta Kwatano.
Lallai wannan kuduri da Benin ta ɗauka na cewa za ta sa kayayyakin 'yan kasuwa na jamhuriyar Nijar wajen kwantina 800 abu ne wanda zai kawo mana matsala ƙwarai da gaske cikin fannin kasuwancinmu.
Haka kuma za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki. To amma duka sai an gyara zama tukunna domin jin kashin farko na labaran duniya.
Those in favor that the Human Sexual Rights and Family Values Bill 20.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce hare-haren Isra'ila sun kashe akalla mutane 104 tare da raunata wasu ɗaruruwa a daidai lokacin da wani gungun Falastinawa ke jiran agajin jin kai a birnin Gaza. Lamarin ya faru ne a unguwar Alnabusi da ke yammacin birnin. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta ce mutane da dama ne suka jikkata sakamakon turmutsitsi yayin da jama'a ke ƙoƙarin ɗaukar kayan agaji daga manyan motoci a lokacin da kayan suka isa arewacin Gaza. Rundunar ta ƙara da cewa tana bincike a kan lamarin. A gefe guda kuma, dakarun tsaron Isra'ila sun bayar da rahoton cewa sun kai wani samami ta ƙasa a arewacin Gaza da kuma hare-hare ta sama a yankin Khan Yunis da ke kudancin yankin. A safiyar yau Alhamis, ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce adadin Falasɗinawa da aka kashe a hare-haren Isra'ila ya haura zuwa akalla 30,035, yayin da wasu 70,457 suka jikkata. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi ƙasashen yammaci kan abin da zai biyo baya idan har suka tura dakarunsu zuwa Ukraine. Yana mai cewa ƙasarsa tana da makaman da za su kai hare-hare a yankunan ƙasashe na yammaci. A farkon makon nan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce duk da cewa babu wani shiri na tura sojojin ƙasashe zuwa Ukraine, amma akwai yiwuwar aukuwar hakan. Macron ya faɗa wa manema labarai cewa babu wata matsaya da aka cimma ta tura wani jami'i zuwa Ukraine, amma bisa yadda al'amura ka iya canzawa akwai duba yiwuwar hakan. Ƙasashen nahiyar Turai da dama sun soki wannan shawara ta Macron kamar yadda ita ma Amurka ta yi. A halin da ake ciki, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a ranar Laraba cewa makomar nahiyar Turai na ƙoƙarin komawa hannun mamayar da Rasha ta yi wa ƙasarsa. Likitan shugaba Joe Biden ya ce shugaban na Amurka mai shekaru 81 yana cikin ƙoshin lafiya kuma zai iya gudanar da ayyukansa na shugabanci kamar yadda doka ta tanada, a cewar wata sanarwa da fadar White House ta fitar. Sanarwar wacce fadar ta fitar a ranar Laraba na zuwa ne bayan da Biden ya je duba lafiyarsa kamar yadda ya saba a kowace shekara, a kuma daidai lokacin da wasu ke ikirarin yana da matsalar mantuwa.
He passes a cognitive test every day, every day, as he moves from one topic to another topic, understanding the
Dr. Kevin O'Connor, likitan na Biden, ya kara da cewa binciken da ya gudanar ya nuna shugaban na Amurka ba shi da wata sabuwar damuwa game da lafiyarsa.
A ranar Laraba Biden ya je asibitin soji na Walter Reed a nan birnin Washington DC don duba lafiyarsa. Wannan shine karo na uku da yake zuwa likita ya duba shi tun bayan da ya hau karagar mulki. Yayin da wasu ke nuna damuwa kan yawan shekarunsa duba da cewa yana neman wa'adi na biyu.
To an jima kaɗan Zara za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta zartar da ƙudurin dokar hukunta masu luwaɗi da maɗigo da auren jinsi bayan kwashe shekaru 3 tana tattaunawa kan ƙudurin. Ƙudurin, wanda ya sami amincewar ɗaukacin 'yan majalisar dokokin da ma akasarin 'yan ƙasar ta Ghana, ya fuskanci suka daga wasu ƙungiyoyin ƙasar da ma ma'aikatar harkokin wajen Amurka, wadda ta bayyana shi a zaman wani yunkuri na tauye 'yancin ɗan Adam. Wakilin mu Hamza Adams yana ɗauke da ƙarin bayani.
Those in favor that the Human Sexual Rights and Family Values Bill 2021 be taken through the third reading, say aye. Those against, say no. The ayes have it.
Yanda Majalisar Dokokin Kasar Ghana ta amince da kudirin dokar haramcin luwaɗi da madugo da dangoginsu kenan a jiya, biyo bayan an shafe shekaru kusan 3 ana zafaffen muhawara a kai. Sabon kudirin dokar zai sanya hukuncin daurin shekaru 3 a gidan kaso ga duk wanda aka samu da laifin auren jinsi. Sai dai masu tallafa mu ƙungiyoyin LGBTQ+ tare da kafa ƙungiyoyin ma za su fuskanci hukuncin dauri har na tsawon shekaru 5 a gidan kaso. Amma ko sai in shugaban ƙasar Ghana ya sanya hannu akan kudirin dokar da majalisar ta amince da shi kafin ya samu inganci. Sam George shine ke jagorantar masu gabatar da kudirin dokar kare hakkin jima'i da darajar iyali. Bayan amincewa da kudirin dokar a jiya, ya ce yana fatan shugaba Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya cika alkawarinsa ta hanyar sanya hannu kan kudirin dokar. Muna da yakinin cewa za a sanar da hakan ga sakatariyar shugaban majalisa cikin gaggawa, kana ya kai ga mai girma shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Fatan mu ne shugaba Nana Addo zai kasance mai cika alkawarinsa, kana ya sanya hannu a kai. Amincewa da kudirin dokar ajiya ya janyo cece kuce tsakanin kungiyoyi daban-daban, inda wasu ma suka yi na'am, kazalika wasu suka yi adawa da hakan. Gamayyar ƙungiyoyin haɗin gwiwar musulmai da 'yan Krista da majalisar sarakunan gargajiya sun yi marhaba da wannan sabon kudirin dokar da aka amince da shi. Abdulmannan Abdulrahman jigo ne a ƙungiyar, ya ce.
Muna farin ciki ƙwarai, yau Allah ya yadda rokonmu, Allah ya amsa rokonmu, shine dokan nan na liwadi da madugu a kasan ga an tabbatar da dokan. Amma abin da ya saura ne shine shugabanmu, shugaban kasa, the President of the Republic, zai assent to the bill.
To sai dai wasu ƙungiyoyin farar hula su 18 sun yi barazanar ɗaukar matakin shari'a idan shugaba Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya amince kana ya sanya hannu akan kudirin dokar. Shugaban cibiyar bunƙasa dimokuraɗiyya ta Ghana, wato CDD a taƙaice, Farfesa Audrey Gadzekpo, ya ce ƙungiyoyin za su gabatar da jawabai ga shugaba Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, inda za su buƙaci da kada ya amince da kudirin dokar hana LGBTQ a nan ƙasar, sabida yana da hatsari sosai ga marasa rinjayi.
So we will make representation to the president not to assent to the bill.
Amurka ma da ta kasance abokiyar hudda ce ga ƙasar Ghana ta damu matuƙa da yadda majalisar dokokin ƙasar ta amince da dokar, wadda zai yi barazana ga 'yancin faɗin albarkacin baki da ma 'yan jarida da taron jama'a da tsarin mulkin ƙasar Ghana a faɗarta. To sai dai ba wannan kaɗai ba, har da ma tattalin arzikin ƙasar, sabida gamayyar ƙungiyoyin kasuwanci na ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa irin wannan wariya a Ghana zai kawo illa sosai ga harkokin kasuwanci da ci gaban tattalin arzikin ƙasar. To koya al'umman ƙasar suka ji da wannan matakin majalisan?
Malam Tijjani, fatanmu na yanzu muna roƙon shi shugaban kasan, idan takaddun ya kai gaban shi, shi ma ya rattaba Sigina kan shi ya tabbatar da wannan dokan. Saboda dama shari'a musulunci da mu musulman Ghana da kristocin Ghana duk baki da dama ba mu yadda da wannan abin ba.
Yanzu dai an shirya miƙa ƙudurin ga shugaba na Addo Dankwa Akufo-Addo domin amincewa da shi na sanya hannu kan dokar. Ghana ce ƙasar Afirka ta baya-bayan nan da ta amince da dokar haramta auren jinsi bayan Uganda. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To a gaida Hamza Adam, tare da fatan za a yi mana afuwa saboda 'yar tangardar na'ura da muka fuskanta kamun wannan rahoton. Yanzu kuma ga Zara ta dawo da ci gaban labaran duniya.
Alƙalai a kotun hukunta manyan laifuka ta ICC sun yarda da hukuncin biyan diyyar sama da euro miliyan 52, kwatankwacin dala Amurka miliyan 56, ga dubban mutane da ƙungiyar 'yan tawayen Uganda ta Lord Resistance Army ta azabtar. Kusan mutane 50,000 wannan umarnin na kotun ta ICC ya shafa, kuma sun haɗa da tsofaffi, yaran da aka bautar da su ta hanyar tilasta musu shiga aikin soja, da yaran da aka haifa sakamakon fyaɗe, da kuma matan da aka tilasta musu suka samu juna biyu. An samu Dominic Ongwen da laifuka 61 shekaru 3 da suka gabata, waɗanda suka hada da kisan kai, fyaɗe, auren dole da tilasta wa yara aikin soja a shekarar 2002 zuwa 2005. Wani kwamitin ɗaukaka ƙara na kotun ta ICC ya amince da hukuncin ɗaurin shekaru 25 a ƙarshen shekarar 2022, inda ya kafa matakin neman biyan diyya.
Zara Aminu Fage kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Hukumomi a ƙasar jamhuriyar Benin sun bayyana wani yunkuri na yin gwanjon wasu kayayyaki mallakar 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar da suka makale a tashar jirgin ruwan Kwatano sakamakon wuce wa'adin ajiya da aka ƙayyade. Wannan da ya biyo ne bayan takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa Nijar sakamakon juyin mulki, lamarin da ya haddasa rufe kan iyakar ƙasashen biyu ya kuma rutsa da hajojin 'yan kasuwar na Nijar da dama a tashar jirgin ruwan ta Kwatano. Wakilin mu a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kimanin kwantina 13,600 shaƙe da kayayyaki mallakar 'yan kasuwar Nijar ne suka makale a jamhuriyar Benin sakamakon rufe iyakar ƙasar da Nijar a wani ɓangare na jerin takunkuman ƙungiyar ECOWAS. A baya an yi nasarar fita da wasu daga cikin waɗannan kwantinoni ta hanyar ƙasar Togo, kafin daga bisani hukumomin gudanarwar tashar jirgin ruwan Kwatano su sanar cewa sun yi kamar ragowar waɗannan kwantinoni, waɗanda sai an biya miliyar ko kuma biliyan 70 na sefa a matsayin kuɗaɗen gadi kafin a fita da su. Mutari Alhaji Garba Azarori na daga cikin 'yan kasuwar da wannan lamari ya shafa.
Kungiya wadda a gare mu mu 'yan kasuwa tsakanin jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin, su suka je suka bincike ainihin bature wanda yake kula da port ta Cotonou, shi ya tabbatar da cewa tilas sai an biya waɗannan kuɗaɗe na gardiennage, kuma shi ya ba da wannan shifir na kwantina 13,600 waɗanda suke a can port ɗin Cotonou.
Takardar hukumomin na tashar jirgin ruwan Kwatano na ɗauke da jerin wasu kwantina sama da 700 da suke zargin sun fice wa'adin ajiyar da aka ƙayyade. Saboda haka za a yi wantaran su, lamarin da ya sa a wannan Alhamis 'yan kasuwa daga ɓangaren Nijar suka shiga yunkurin samar da maslaha domin warware wannan turka-turka cikin ruwan sanyi. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa Sama'ila Hatu Mai Aya na da irin wannan tunani.
Lalle wannan kuduri da Benin ta ɗauka na cewa za ta sa kayayyakin 'yan kasuwa na jamhuriyar Nijar wajen kwantina 800 abu ne wanda zai kawo mana matsala ƙwarai da gaske cikin fannin kasuwancinmu. Ina kira da babban murya ga hukumominmu na jamhuriyar Nijar a ga yanda za a yi sa delegation wadda za ta zuwa ta tattauna da hukumomi na Benin ka a kai ga yanda za a yi a yi wantaran kayayyakin 'yan kasuwa na jamhuriyar Nijar.
Har zuwa wannan lokaci iyakar jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin na ci gaba da kasancewa rufe, duk kuwa da cewa ƙungiyar sai yawo a taronta na ranar Asabar 24 ga watan Fabrairun 2024 ta sanar da janye wani ɓangare na takunkumin da ta kakaba wa Nijar, ciki har da maganar buɗe iyakoki. 'Yan kasuwa na alakanta abin da kamuwar waɗannan kwantina.
Kusan miliyar 70 ya an ce 'yan kasuwan su ba da su, ba su da su. Kayan da a cikin kwantina ba su biyan kuɗin gardinnage. Wannan shine dalilin da yasa Nijar ba ta buɗe ba, sai an tabbatar da an cire waɗannan kuɗi na banza na iska da ake son 'yan kasuwan musu sun biya.
Na tuntuɓi na Yusa Jumurau, wani mashawarci a ofishin ministan kasuwanci, domin jin matsayin gwamnatin Nijar kan wannan dambarwa da ta ritsa da hajojin 'yan kasuwar ƙasar a Kwatano. Sai dai ya buƙaci in bashi lokaci, zai kira ni bayan rabin awa. Kuma har zuwa lokacin aika wannan rahoto bai waiwaye ni ba. Dangantaka a tsakanin hukumomin Benin da na Nijar ta matuƙar taɓarɓare bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023, sakamakon yadda shugaba Patrice Talon a fili yake nuna ƙin jinin hukumomin mulkin soja. Abin da ya sa a kwanakin baya Janar Abdurrahman Tchiani a wata hira ya sanar cewa ƙasar ba za ta buɗe iyakarta ba ta ɓangaren Benin saboda zargin hukumominta da baiwa Faransa damar kafa sansanonin soja, wanda a cewarsa alama ce ta yunkurin kawo farmaki da nufin cimma wata manufa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. Kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan binciken lafiyar jiki da ake kira da medical check-up a turanci. Binciken lafiya abu ne mai matuƙar muhimmanci, hakan kan taimaka wajen gano duk wata cuta ko matsala da ka iya faruwa domin ɗaukar matakin da ya dace tun kafin cutar ta ta'azzara. Sa'annan kuma binciken lafiyar jiki akai-akai kan taimaka wa likitoci wajen gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Binciken lafiya da ake kira da medical check-up a turanci abu ne da ya kamata a riƙa gudanarwa akai-akai, musamman ga mata da suke da hatsarin kamuwa da cututtuka kamar dajin mama, dajin bakin mahaifa da na mahaifa, cututtuka da ake iya samu ta hanyar saduwa da sauran cututtuka da ke da hatsari da kuma barazana ga lafiyar mata. Ma'aikaciyar kiwon lafiya Dr. Na'ima Idris ta yi mana cikakken bayani kan binciken lafiyar jiki musamman ga mata, inda ta fara da bayani kamar haka.
Binciken lafiyar jiki yana nufin wasu dube-dube da gwaje-gwaje da likitoci za su yi akan mutum domin su tabbatar da cewa lafiyar shi kalau, ba shi da wata matsala a tare da shi.
To likita, me yasa ake so a riƙa binciken lafiyar jiki?
Wato akwai wasu cututtuka waɗanda ba su cika nuna alamomi a zahiri ba. Abin da muke kira su asymptomatic kenan. Za ki ga misali sankaran mama ko kuma sankaran jiki haka, ko kuma wata cuta dai da kwata-kwata ba ta nuna alamu. Wani sa'in sai mutum ya zo asibiti a duba shi tukuna sai a gane cewa ai yana da wani abu. To mutane da yawa suna ɗauka cewa ai cuta sai ta fito ta nuna alamomi a zahiri shine abin yana damun mutum. To wani sa'in tana cin mutum ɗan adam a jika, tana cin shi, amma in ba wannan check-up ɗin mutum yake zuwa ba, bai cika nuna da wuri ba cewa mutum yana da shi kuma a ɗauki taimakon gaggawa.
Menene ma mahimmancin binciken lafiyar jiki ga mata?
Yayin da mutum yana zuwa wannan ana mai check-up ɗin nan, ko mace ko namiji, yana ba da daman ya nuna da wuri cewa mutum yana ɗauke da wata matsala ko cuta. To a lokacin da za a gane, to kin ga a lokacin za a fara wa mutum magani da wuri. Ba wai sai cutar ta ci jikin mutum ba tukuna sai a zo ana kakanni kai daga ina za a fara. To amma aka gano ta da wuri ana iya fahimta. Banda wannan kuma akwai abin da ake kira family history, wato wasu cututtukan da suke bi ta jini haka, ta gado kenan. To kin ga idan mutum yana zuwa check up, kin ga ai zai iya bayyana to shi fa ga wasu wani cuta da suke da shi a gadon su. To za a iya mai bayani shin shi yana da wannan risk ɗin, wato yana siratsin samun wannan cutar ko kuma baya siratsin samun ta. To duk waɗannan Abubuwan su ne suke da mahimmancin mutum ya dinga zuwa yana check up. Kamar hawan jini ne, wasu zaki ga ba sa nuna alamu, sai dai kawai su ce mai yiwuwa bayan sai na ciwo, a hannu yana ciwo. To amma idan suka zo asibiti ana duba blood pressure ɗin, wato hawan jini, sai ki ga ya hau. Su ba su ma sani ba kwata-kwata. To mahimmancin da ya fi ƙarfi shine a gano abu da wuri domin a tabbatar da ina za a bullo mai.
Wasu gaɓoɓi ne ya kamata mata su riƙa binciken lafiyarsu?
Akwai gaɓoɓi da yawa da mata ya kamata su dinga duba lafiyarsu, amma bari mu fara da guda biyu waɗanda suka fi mahimmanci. Na ɗaya akwai sankaran mama, shine breast cancer, sai kuma na biyu akwai cervical cancer, wato kansar bakin mahaifa. Kin ga ita breast cancer, mutane da yawa a duk duniya abin da yasa ake gano ta da wuri suna samun lafiya kuma saboda wannan check up ɗin da suke zuwa ne, wato binciken lafiyarsu. Tunda a nan gefen duniya ba mu cika zuwa medical check up ba, sai ki ga ba a gano ta da wuri har sai ta bayyana kanta da kanta. To kin ga su kuma a can ana zuwa check up, to koya aka ganta nan da nan zaki ga an yi wa mace magani. To kuma ita aka gano ta da wuri, akasari da yawa mace na iya warkewa ba tare da wata matsala ba. Wasu zaki ga suna nuna alamomi da wuri, wata kuma ba ta nuna alamomi da wuri. To shi yasa ake so wannan check up a dinga zuwa. Na biyu kuma wannan kansar bakin mahaifan. Ita kuma yayin da mace ta fara saduwa, akwai wani test, wato pap smear, za a ɗauki sample a bakin mahaifan nan a bincike a gashin wajen na yana da alamomin samun wannan kansa ɗin kuwa. To in already tana da shi aka gano da wuri, to kin ga za a fara magani. Idan kuma ba a kama ta da wuri ba har sai da ta, to kin ga shine wajen kafin mutum ya samu lafiya kan sha wahala. To amma fa ita cervical cancer tana da vaccine ɗinta, wato akwai rigakafin da ake yi daga shekara 9 ana iya ba mutum ma rigakafin ta. To kin gani akwai rigakafi da ake yin ta domin ta kare mace daga wannan human papilloma virus ɗin wanda yake janyo ta. Sai kuma wasu sun hada da kamar su hawan jini, su ciwon suga haka, da wasu dai abubuwa dai da suke addabin mata. To shine ya kamata mace dinga binciken wa'annan gaɓoɓin, yana da muhimmanci. Wa'annan gaɓoɓin balin aka yi magana akan sankaran mama da kansar bakin mahaifa. A duk duniya ita ce su ne kansa inda suke addaban mata gaba ɗaya, kuma mata da yawa suna rasa rayukansu, balle ma a wannan shafin a ƙasar mu haka ta Najeriya. Kuma abin da yake janyo wannan shine rashin wannan binciken lafiya ɗin kenan, wato medical check-up. Idan mutum ba wai ya ga wasu alamomi ba ne, baya son zuwa asibiti kwata-kwata, sai abin ya ci ya cinye. To yana da mahimmanci saboda a duniya gaba ɗaya abu ne addabi mata gaba ɗaya. To shi yasa zan iya cewa wa'annan su ne wanda suka fi mahimmanci a cikin wa'annan matsalolin.
Kamar daga wasu shekaru ya kamata mace ta riƙa ziyarar asibiti don duba lafiyar jikinta?
To a wannan dai gaskiya ba zan iya ce miki ga takamaiman shekarun da ya kamata mace ta dinga zuwa ana mata wannan binciken lafiyar ba. Dalili kuwa da yasa haka shine akwai yara matan da ake haifansu da wasu matsaloli tun suna ƙanana. To kin ga su wannan tun suna ƙanana suke fara zuwa asibiti a duba su. To amma yanzu misali kamar a ce sankaran mama, shi ma kin gani muddin yarinya da ana cewa sankaran mama bata cika shafan 'yan mata ba haka sai manya. To amma yanzu abin ba haka ba ne, dan wasu 'yan matan ma bincike ya nuna suna iya samun sankaran mama. To yayin da mace ta kai shekarun balaga haka, to ya kamata ita ma a dinga nuna mata yadda za ta dinga breast examination da kanta, wato a koya mata yadda za ta iya duba mamanta a gida, ko ta ji wani matsala haka ta ga iyayenta, sai kuma a je asibiti. To amma kin ga shi mammogram na sankaran maman da ake yi wa mata, mace sai ta kai shekara 40 ake iya mata mammogram ɗin nan. To shi kuma na cervical cancer na bakin mahaifa, kin ga sai mace da ta fara saduwa ita ake iya yi wa ɗaukan mata sample ɗin kansan bakin mahaifa, ɗauki bakin mahaifan a duba cewa shin akwai wannan kansa ɗin a wajen ko kuma yaya. To wasu kuma zaki ga mata suna da shekaru ƙanana, to amma mai yiwuwa bayan haihuwa sun zo sun samu wata matsala, maybe ciwon zuciya ko kuma a'a ciwon suga ya sami, saboda akwai ƙananan yaran da ake haifarsu da ciwon suga. To kin ga wannan tun da ƙarancin shekaru za su fara zuwa asibiti. To amma idan mace tana da halin ta dinga zuwa asibiti ba tare da wani abu ya same ta ba, ba matsala ban ta dinga zuwa, saboda daidai da yara ƙanana ma mata akwai wanda ake iya kai su check up, kamar waɗanda ramar tasu ta yi yawa haka, ƙananan yara. Wasu kuma ki gani saboda girman su, wato da obese, wato kibar tasu ta yi yawa ma shekarun su. To kin ga su ma wa'annan ne da ya kamata ana yawan kai su ana musu check up. To ba za a kiyasta a ce dole sai a wannan shekaran ko a shekarun nan wai mace ta iya zuwa asibiti ba.
To likita, kamar sau nawa a cikin shekara ko a sati ko a wata ya kamata mace ta je a duba lafiyar jikinta?
Misali a ce da mace ta haihu tana da 'ya'ya, kin ga lokacin saboda jiki yana canjawa, abubuwa da yawa a lokacin, ga kuma yara, wasu kuma zaki gani bayan sun haihu sukan iya zuwa irin da matsaloli haka. To wasu tun daga lokacin ake ga sun fara zuwa irin check up ana duba lafiyar su. Sai kuma masu hawan jini, masu ciwon suga, su kin ga already akwai clinic days din su, wato ranakun da ake musu check up a asibiti.
Wasu matsaloli ne mace za ta iya cin karo da su idan ba ta zuwa asibiti don duba lafiyarta?
To matsalolin dai ba su wuce waɗanda muka bayani a kansu ba, kamar shi sankaran maman, breast cancer, da kuma kansar bakin mahaifa, wato cervical cancer, sai kuma ciwuka irin su hawan jini, su ciwon suga, su irin wannan ulcer da take a daban yanzu mata da yawa, saboda wani sa'in zaki ga daidai da dai ba ulcer bace amma yanayinta yana zuwa kamar ta ulcer haka. To rashin zuwa asibitin zaki ga ana ɗaukan abin da ba haka ba.
Wace shawara zaki ba ma mata don su riƙa zuwa ana duba lafiyar jikinsu yadda ya kamata don gujewa cin karo da matsalolin da ke da dangantaka da rashin duba lafiya da sauran cututtuka baki ɗaya?
Abin da nake so mata su gane cewa ita sankaran mama ba dole sai mutum ya yi gadon ta ba gaskiya. Akwai wanda ba su yi gadon ta ba kwata-kwata kuma suna da shi. Kawai dai in mata suna da shi a gadon su, wato siratsin su, risk su ya fi yawa. To amma ba dole wai sai mace ta yi gadon ta ba. So yana da mahimmanci mace ta dinga duba mamanta da kanta, wato self breast examination. Idan ma bata iya ba, ta je wajen likita ya koya mata. Sannan kuma muddin ta kai shekara 40, lokacin ya kamata ta dinga zuwa ana mata wannan mammogram din. Sai kuma shi cervical cancer din, yayin da mace ta fara saduwa to risk ɗinta ya fi yawa, amma idan aka mata allurar rigakafi kafin nan, to kin ga risk ɗin yana raguwa sosai. Ƙungiyar kula da lafiyar ɗan adam ta duk duniya, wato WHO, cewa ta yi ma tsarki da ruwa ya isa ba tare da sabulu ma ba dole ba ne, amma in mace tana buƙatar ta yi tsarki da sabulu, za ta yi amfani da wanda bashi da ƙanshi, bayi da ƙarfi haka kwata-kwata. To amma ruwa ya isa. To kin ga an ce ruwa ya isa, balle wasu mutum su je suna turaci. Duk waɗannan abubuwan abu ne da ya kamata mu sai lokaci da ya kamata mu fara kare kanmu, saboda akwai cututtuka da ba a san takamaimai me yake janyo su ba. To ya kamata mu ma mu dinga kare kanmu da kanmu ba tare da wai wasu sai sun mana faɗa akan lafiyar mu ba.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a nan za mu da sa'aya a shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. A madadin likita da muka kasance tare da ita a cikin shirin, wato Dr. Na'ima Idris, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake mana fatan mu huta lafiya.
To a gaida Hauwa Umar, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a taƙaice.
Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce hare-haren Isra'ila sun kashe akalla mutane 104 tare da raunata wasu ɗaruruwa a daidai lokacin da wani gungun Falastinawa ke jiran agajin jin kai a birnin Gaza. Lamarin ya faru ne a unguwar Alnabusi da ke yammacin birnin. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta ce mutane da dama ne suka jikkata sakamakon turmutsitsi yayin da jama'a ke ƙoƙarin ɗaukar kayan agaji daga manyan motoci a lokacin da kayan suka isa arewacin Gaza. Rundunar ta ƙara da cewa tana bincike a kan lamarin. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi ƙasashen yammaci kan abin da zai biyo baya idan har suka tura dakarunsu zuwa Ukraine, yana mai cewa ƙasarsa tana da makaman da za su kai hare-hare a yankunan ƙasashe na yammaci. A farkon makon nan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce duk da cewa babu wani shiri na tura sojojin ƙasashe zuwa Ukraine, amma akwai yiwuwar aukuwar hakan. Likitan shugaba Joe Biden ya ce shugaban na Amurka mai shekaru 81 yana cikin ƙoshin lafiya kuma zai iya gudanar da ayyukansa na shugabanci kamar yadda doka ta tanada, a cewar wata sanarwa da fadar White House ta fitar.
To masu saurare, da
Majalisar Ɗinkin Duniya ta
Da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yanzu, sai kuma a dakace shirinmu na yau da gobe. Sa'annan idan Allah ya kai mu da dare, wato ƙarfe 9:30 agogon Najeriya da Nijar, 8:30 kenan agogon GMT da Ghana, za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Zara Aminu Fage wadda ta taya ni gabatar da shirin, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta kula da sauti kuma ta ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Cedric Franklin. Ni Murtala Faruk Sanyin na ke muku fatan alkhairi. Ma'assalam.